To, alhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godewa Allah, da muna yi wa Allah godiya mara misaltuwa. Sannan gwamnati ga ta Allah ya bayar. Muna roƙon Allah, domin arzikin Allah mai faɗi ne, ga shi ya yi mana ni'ima, kuma mu ƙara roƙon shi wata sai kaga ya ƙara bamu. Ba kamar mutum ba da zai ce ka fiye roƙo, ba na baka ba. To Allah ne ya bamu wannan, ba ƙoƙarinmu ba ne ba. To kuma still muna ƙara roƙonsa dan shi baya gajiya, ya fi son ma mai roƙo. Ubangiji, ka taimaki wannan gwamnati, ka hana ta zamewa ya Allah. Allah, zaton da suka yi mata na alkhairi al'umma, Ubangiji ka sa zahirin da zai bayyana a cikin mulkin nan ko ma ya wuce wannan abin da ake zato na alkhairi. Kuma Allah muna roƙonka ya sa al'ummar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya su amfana, su samu farin ciki daga wannan gwamnati. Sannan muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka Allah ka ƙaddara ka sa muna daga cikin mutanen da za su amfana su samu farin ciki a cikin wannan gwamnati. Domin ka san ko an samu abu, ba kowa ne yake da rabo a ciki ba. To in ma ba ma cikin wanda suke da rabo a ciki, Ubangiji ka ba mu ikon goyon bayan gaskiya ko da ba mu samu komai ba. Allah kar ka jarabce mu don mun rasa wani abu mu zame mu juyawa gaskiya baya ya Allah. Allah ka tsaye da mu akan tafiya ta gaskiya ko ba a yi da mu, mu muna yi. Allah dan girmanka, dan girman ikonka, ka sa gwamnatin nan kar ta zama butulcacciyar gwamnati wacce za ta zama kura da cin duka, gardi da kwashe kuɗi. Akwai abin da ya bani takaici na gani daga shekaran jiya zuwa yau. A wa'annan mutanen marasa daraja daga cikinsu, dan a cikinsu akwai masu daraja. Wannan 'yan tsalle-tsallen na Kano. Na ga wani wanda ni ya kwara ma na Buriska, dan na Buriska tun da ya bar tsagin Kwankwasiya ya tafi yana yin Gandujiya, amma baka taɓa ganin sa yana cin mutuncin Kwankwasiya ba. Kaga wannan ba wani abu. Dama ba kowa ne yake iya azumi ba, shi azumi ne ba zai iya ba. Ko dama kana kallon jikin wannan ka san ai ba lalle iya azumi ba in ba ya dole ba. To kaga wannan da sauƙi. Amma yanzu ka kalli kaman Ali Atok, I'm sorry to say, na kama suna. Ai akwai rahin kunya. Ko borin kunya ana ci wai a ganye wannan. To abin takeici, wani lokaci sai Allah ya rufe wa gwamnatin ido, duk wanda suka bauta a wannan tafiyar sai ka ga wa'annan munafukan sun fika amfanarta. To ina fatan wannan gwamnatin, muna fatan wannan gwamnatin ba za ta zama gidahumar gwamnati irin wanda ta wuce ba. Za ta yi duk abin da ya dace ta ga bata wofantar da al'ummar da suka wahalta mata, suka haƙura suka yi azumi na shekara 4, wata shekara hudun ta dawo suka yi ɗore ko sahur ba su ba suka zarce. Muna fatan wannan gwamnatin ba za ta wofantar da wa'annan mutanen a duk inda suke lungu da saƙo. In dai mutane ne masu amana da daraja, muna fatan za ta tafi da su, ba za ta ɗauki 'yan bani na iya munafukai waɗanda suke ƙaunarka in kana cikin ni'ima, daga ni'ima ta guje ka sai koma cikin masu cin mutuncinka. Waɗannan gidadawan mutanen marasa daraja, marasa kunya, muna fatan wannan gwamnatin ba ta zama gida kuma gwamnati ba. Na faɗi wannan ne saboda galibi abin da yake fara ruguza gwamnati, na ka ɗauki misali kamar Dr. Baffa Bichi, kamar Dr. Baffa Bichi, wannan wakilin jam'iyyarmu a jihar Kano da izo idin ga turanci ya jajirce idan tako ya duk abin da ya kamata. To ka ɗauki misali, na san ba zai faru bayan Allah yadda sai kawai gwamnati ta zo sai ta wofantar da irin wa'annan mutanen in ta kafa ta manta, sai ta ɗauko wani wanda watakila ma ɗan zagon ƙasa ne ko ɗan jam'iyyar adawa ne idawo saboda ba zai iya azumi ba. To wannan sai Allah ya jarabci gwamnatin ya lalata ta, ta yi baƙin jini, al'umma sun guje ta, saboda shi Allah baya barin butulci. Ka gane ko? To saboda haka za mu ci gaba da jajircewa wajen gaya gwamnatin gaskiya don ta yi abin da ta dace, kar ta zame. Mu muna cikin al'umma, mu ne talakawa, muna ganin duk abin da ke faruwa kuma muna da muryar da muke faɗi sako ya je. To ba za mu bar wasu abubuwa kai na kana gidan gwamnati baka san me yake faruwa ba a zo a dinga gaya ma ƙarya. Za mu yayata duk abin da yake na gaskiya. Mu ba wani alƙawari aka yi mana ba, ba ta aka yi mana na abu ba, kuma yanzu ma ba jira muke a bamu wani abu ba. A'a, Wannan wani abu ne wanda in baka fahimci me nake nufi ba, wataƙila za ka gane a nan gaba, don gwamnati ta gaji wannan. Amma dai addu'ar mu da na buɗe da ita, ina rufewa da ita, wannan gwamnati da al'umma suke ƙaunarta, suke santa, Allah Maɗaukakin sarki ka sa lokacin da za a gama, don dole sai an gama. Allah ka sa lokacin da za a gama al'umma su ƙaunace ta fiye da sanda ta zo. Allah ka ƙaddara wannan gwamnati lokacin da mulki zai yi mulki, tafiya ta yi tafiya, al'umma farin cikinsu zai ƙara ƙaruwa. Allah ka hana wannan gwamnati makancewa da kuma zamewa, ya Allah. Duk 'yan midiya, duk wanda isan ike ƙaunar wannan tafiya da amana ta gaske, wanda suke kusa da gwamnati, da Allah kar su yi sakaci wajen nuna wa gwamnati mutanen da suka wahalta, suka saka ɗaukar da rayuwarsu da mutuncinsu. Kar ta je ta rungumi 'ya'yan banza marasa daraja wanda azumi ne ba sa yi.